Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rahotannin kafafen watsa labaran Amurka na cewa an jiyo wani sauti da ƙara na ɗan tasowa mintuna 30 daga inda ɗan ƙaramin jirgin ruwan nan mai ɗauke da mutane biyar ya nutse a tekun Atlantika. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce suna duba dukkan wani zaɓi na mai da martani akan kisan wasu 'yan ƙasar shida da wasu Falasɗinawa suka yi. A Najeriya, da alama al'ummar ƙasar na iya fuskantar ƙarin kuɗin wutar lantarki da fiye da kashi 40 cikin 100 nan da 'yan kwanaki.
Kowa daidai kuɗinka daidai shagalinka. Doka ce mai mahimmanci, doka ce mai fa'ida, amma dai tsakani da Allah ita wuta an riga an wuce, ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne mai arha ba, ba abu ne kuma da ake samun shi kyauta ba.
To za ku ji ƙarin bayani. Har wa yau faɗuwar darajar nairar Najeriya ya sa wasu 'yan kasuwar ƙasashe makwabtanta kamar Nijar da Jamhuriyar Benin sun fara gunaguni.
Idan za ka anshi sefa miliyan 1, sai ka ba da naira 1,200,000. Maimakon a da za ka ba da naira miliyan 1 a baka sefa 3,000,000 da jaka 500. Wannan canjin ba ci baya ne ba ma, ci baya baya ne.
To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Yunkurin da Amurka da Kanada ke yi na gano wani ɗan ƙaramin jirgin yawon buɗe ido na ƙarƙashin ruwa da ya nutse a kusa da tarkacen jirgin Titanic na daɗa ƙamari, yayin da ake kyauta zaton iskar oxygen ɗin da ta rage wa mutane biyar da ke cikin jirgin ba ta zarce ta kwana guda ba. Ana tura manyan kayan aiki da kamfanoni masu zaman kansu masu iya ƙaddamar da ayyukan ceton teku mai zurfi. Wakilin BBC Carl Nasman na Boston, inda daga can ne ake tsara aikin.
There's some speculation that maybe it got caught up in the wreckage of the Titanic itself.
Ya ce akwai jita-jitar cewa watakila jirgin ya makale ne a cikin tarkacen jirgin Titanic, wasu su ce kila ya bi ruwa ne a wannan babban teku. Zantuka dai kake ta ji iri-iri. Wasu sabbin rahotannin kafofin watsa labaran Amurka sun tsegunta ganin wani saƙon imel da ke bayyana cewa an jiyo wani sauti da ƙara na ɗan tasowa mintuna 30 daga inda jirgin ya ɓace. Yanzu haka dai an bankaɗo wasu takardun kotu na shekaru 5 da suka gabata da ke nuna cewa wani tsohon ma'aikacin kamfanin jirgin ya taɓa shigar da ƙorafi a kan lafiyarsa tun a 2018, amma aka ƙi ɗaukar mataki. Kai daga bisani ma aka sallame shi daga bakin aiki. Shugabar Honduras Xiomara Castro ta bayyana kaduwarta game da abin da ta kira kisan gillar da aka yi wa akalla mutane 41 a wani gidan yarin mata yayin wani artabu tsakanin wasu ƙungiyoyi da ba sa ga maciji da juna. Ta ce la shakka za ta tuhumi shugabannin tsaron ƙasar kan lamarin da ya janyo kafa dokar ta ɓaci. Rahotanni dai sun ce ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ɗaurarrun ne suka garkame wasu abokan gabarsa a ɗakin su, kana suka cinna masu wuta.
Videos posted on social media show a huge cloud of grey smoke rising.
Wakilar BBC ta ce hotunan bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna baƙin hayaki da ya turnike na tasowa daga kurkukun. Ana tunanin fursunoni 25 sun ƙone ƙurmus, kana aka harbe wasu. Tazarar da ke tsakanin gidan yarin na Tamara da babban birnin ƙasar Tegucigalpa ba ta wuce kilomita 30 ba. Wasu Falasɗinawa sun harbe 'yan Isra'ila huɗu tare da raunata wasu ƙarin huɗu a kusa da wani ƙauye a yankin yammacin gaɓar kogin Jordan da suka mamaye. An kashe ɗaya daga cikin maharan a wurin da aka kai harin kusa da unguwar Ele. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce suna duba dukkan wani zaɓi na mai da martani.
A spokesman for Hamas said it was a response to an Israeli military raid in the northern West Bank.
Wakiliyar BBC ta ce wani mai magana da yawun ƙungiyar Hamas ya ce harin na ramuwar gayya ne ga kisan wasu Falasɗinawa shida a wani farmaki da sojojin Isra'ila suka kai garin Jenin da ke gaɓar yammacin kogin Jordan ɗin jiya ɗin nan. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata fashewa da aka samu a wata masana'antar samar da nakiyoyi da ke Rasha ta kashe mutane biyar. Hukumomi a ƙasar sun ce lamarin ya kuma jikkata mutane 12 a kamfanin da ke yankin Tambov, kudu maso gabashin birnin Moscow. Masu bincike sun ce wani akasi da aka ɗan samu shine ya haddasa fashewar, ba wai aikin masu zagon ƙasa ko kuma hari aka kai ba.
Yankunan Rasha da ke kusa da Ukraine dai na cikin shirin kota kwana saboda fargabar hari daga Ukraine. Yayin da Amurka da China ke yunkurin kyautata dangantaka, kwatsam kuma shugaba Joe Biden na Amurka ya kwatanta takwaransa na China Xi Jinping da masu mulkin kama karya. Yana magana ne a wani taron bayar da tallafi a California, inda ya ce shugaba Xi ɗin ya bayyana fushinsa game da rashin masaniyar tashin balan-balan ɗin leƙen asirin nan da aka hango tana shawagi a sararin samaniyar Amurka. Shugaba Biden ɗin, wanda ya ba da umarnin a kakkaɓo balan-balan ɗin, ya ce kamar sauran masu mulkin kama karya, takwaran nasa na China ya ji kunya akan rashin sanin abin da ke faruwa a ƙarƙashin ikonsa. Kalaman nasa dai yana zuwa ne kwana guda bayan ya yaba wa sakataren harkokin wajen ƙasarsa ta Amurka Antony Blinken akan yadda ya taimaka wajen rage tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniya, yunkurin da Amurka da Canada ke yi na gano wani ɗan ƙaramin jirgin yawon buɗe ido na ƙarƙashin ruwa da ya nutse a kusa da tarkacen jirgin Titanic na daɗa ƙamari, yayin da ake kyauta zaton iskar oxygen ɗin da ta rage wa mutane biyar da ke cikin jirgin bata zarce ta kwana guda ba. Ana tura manyan kayan aiki da kamfanoni masu zaman kansu masu iya ƙaddamar da ayyukan ceton teku mai zurfi. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Masu aikin ceto dai na can na ta hakilan gano wannan jirgin ruwa mai tafiya a ƙarƙashin teku da ke ɗauke da mutane biyar, wanda ya ɓata ɓat tun safiyar Lahadi da ya kama hanya zuwa ƙarƙashin teku, inda katafaren jirgin ruwan nan na Titanic da ya haɗari tun a shekarar 1912 yake. Jami'an tsaron gabar tekun Amurka sun ce iskar shaƙa da mutanen cikin jirgin suka yi guzuri don tafiyar a yanzu bata fi ta sa'a 40 ba wadda ta rage. Hukumomi da kamfanonin ƙwararru daga ƙasashe daban-daban, musamman Canada da Birtaniya da Faransa da Amurka, na ta aikawa da kayan aiki da ƙwararrun ma'aikata domin gano jirgin na sunduki don ceto mutanen biyar. Wani jirgin saman Canada ya jefa wasu na'urori a cikin tekun na Atlantika waɗanda za su iya jiyo aman ƙara daga jirgin ruwan da ake nema. Kuma zuwa yanzu wasu kafofin yada labaran Amurka sun ce jami'an tsaron gabar tekun na Amurka sun sanya a shafinsu na Twitter cewa na'urorin na Canada sun ji alamun ƙara a wuraren da aka jefa na'urorin. Premium biranen Newfoundland da Labrador da ke Canada, inda ake aikin gano jirgin ruwan, Andre Frey, ya gaya BBC cewa suna yi kuma za su ci gaba da bayar da goyon baya da dukkanin taimakon da ake buƙata a aikin, ya kuma yaba ma'aikatan.
My hat goes off to the hardworking
Ya ce, "Ina jinjina mata da maza da ke wannan gagarumin aiki a can tsakiyar arewacin tekun Atlantika da suke wannan aiki mai wuya na ƙoƙarin gano waɗannan mutane."
work of trying to find these people.
Mutane biyar ɗin da ke cikin wannan jirgin ruwa na ƙarƙashin teku da ake nema sun hada da matuƙinsa da injiniya da mai kamfanin jirgin Hamish Harding da kuma 'yan yawon buɗe idanu biyu, hamshakin attajiri ɗan Birtaniya Shahzada Dawood da ɗansa Suleiman Dawud mai shekara 19 wanda ɗalibi ne.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, da alama dai 'yan ƙasar ka iya fuskantar ƙarin kuɗin wutar lantarki fiye da kashi 40 cikin 100 nan da wasu kwanaki idan har sabuwar dokar wutar lantarki ta fara aiki. Ana sa ran cewar dokar za ta baiwa shugaban Najeriya damar janye tallafin kusan naira biliyan 50 da gwamnatin ƙasar ke kashewa a ɓangaren. Masu ruwa da tsaki a fannin wutar lantarkin za su yi wani zama da hukumar kula da rarraba wutar lantarki a Najeriya ranar 1 ga watan Yuli domin ɗaukar matsaya. Injiniya Sani Bala Tsanyawa ɗaya ne daga cikin 'yan majalisar wakilan Najeriya da ke cikin kwamitin kula da harkar wutar lantarki a majalisar da ta gabata. Kuma a hirarsu da Khalifa Shehu Dokaji ya yi ƙarin haske akan sabuwar dokar wutar lantarkin da shugaban ƙasar ya sanya wa hannu da yadda ƙarin kuɗin wutar zai kasance.
To wato wannan wani abu ne na ci gaba wanda shi ake samu a duk ƙasashen duniya da suka ci gaba. A bawa jihohi da kamfanoni da jama'a, duk wanda yake da halin yi, ya yi yanda zai yi, ya yi wutarsa. Idan ya yi wutan nan, Ya a sarrafa ta, a ɗauko ta, sannan a je a rarraba ta, saboda ana ganin cewa har yanzu dai wato dunkulen take har yanzu idan ba an yi waɗansu dokoki da za a ba wa jiha da kamfanoni da individual, wato masu kuɗi, su shigo cikin harkar wutar lantarki domin gazawar gwamnati na ba da isasshiyar wutar lantarki da ake buƙata. Idan da megawatt 300 ake ba wa Kano, to in wani ya zo ya wasu megawatt ɗin can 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 can, aka rarrage manyan kamfanonin, to yan wacce ake samu daga tarayya za ka ga cewa ita an alkinta ta, an ba wa jama'a, don haka wutar za ta ci gaba da samuwa kamar yadda ake.
To kamar ba kwa an yi la'akari da kawo wannan doka a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kukan ƙarancin wutar kansa. Me yasa ba za a jira sai an samar da ita ba sannan sai a gudanar da wannan dokar ta fara?
To ai samu kamar doka ji abin da nake gaya maka, ƙoƙarin a samar da ita din shi yasa aka yi wannan dokar. Da yawa manyan masu kuɗi da kamfanoni na waje da na cikin gida suna ta buƙatar kai, akwai individual ma privately da suke son su yi wannan abin, amma babu doka. To iyakaci shimfiɗa dokar da aka yi na ganin cewa a yi yanda za a yi a samar da wutar nan ta kowane hali shine abin da zai taimaka wajen tabbatar da cewa wannan an samu ingantacciyar wuta kuma an sami isassan wutar da za a kasance 'yan Najeriya sun yi amfani da ita.
To kamar ƙarin na kashi 40 wasu na cewa yayi yawa.
To gaskiya har zuwa yanzu ba ni da wani tabbaci daga hukumar Nigerian Electricity Regulatory Commission na cewa ga yanda za su kara. Amma obviously a bisa yanda abubuwan suke da yanda kuma kamfanonin yin wutan nan da su masu rabata suke ta kukan rashin kuɗi, ko kwanaki za ka iya tunawa cewa an ɗage wutar Kano sai da ta wajen kwana 7 ne ko zuwa sati 2 kwata-kwata an daina ba su wuta. Abin da ake ba su, misali idan ta kai megawatt 300, sai aka dawo da ita bai wuce 30 ba for critical supply. Saboda me? Saboda rashin biya. Kuma idan ka duba kanan kamfanin Kano na KEDCO da sauran irin su, za su gaya maka dalilin da yasa, saboda ba sa iya ansa kuɗin wutan nan, saboda kuɗin kuma sun yi kaɗan by the time da suka cire albashinsu da sauran harkar gudanarwa. Shi yasa wannan hukuma ta NBET, wato Bulk Electricity, za ka ga cewa kullum cikin cin bashi take daga CBN domin ta augmenting irin waɗannan kuɗaɗe da jihohi suka kasa ansowa.
Shin kuna ganin wannan doka da aka samar, idan aka ba wa waɗannan kamfanoni dama, zai yi tasiri ko wani tasiri zai wajen samar da daidaito wutar lantarki da ake buƙata a Najeriya?
To in ka ɗauki gari kamar Lagos, babu mamaki kamfanoni guda 20, 30 su fito, wanda wannan zai ba waccan unguwa, wannan zai ba wannan kamfani, wannan zai ba wannan, duk za a rarraba ta yanda kowa daidai kuɗinka daidai shagalinka. Doka ce mai mahimmanci, doka ce mai fa'ida, amma dai tsakani da Allah ita wuta an riga an wuce, ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne mai arha ba, ba abu ne kuma da ake samun shi kyauta ba.
Injiniya Sani Bala Tsanyawa kenan, ɗan kwamitin kula da harkar wutar lantarki a Majalisar Wakilan Najeriya da ta gabata. Daga batun da ya shafi wuta a Najeriya sai kuma na siyasa. Inda a jihar Kano kace na ce ne ya kaure tsakanin tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da ta Abba Kabir Yusuf, bayan da mataimakin gwamnan jihar ya ce sun bankaɗo ƙarin wasu maƙudan kuɗaɗe da aka bar musu bashi da ba a bayyana ba cikin rahoton miƙa mulkin da aka ba su. To sai dai duk da amincewa da tsohuwar gwamnatin ta yi cewa akwai maganar kuɗin, amma wato ta ce ba a fahimci yadda tsarin bashin yake ba. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Mataimakin gwamnan Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, ya ce sun gano kuɗaɗen ne waɗanda aka ranto don aikin samar da ruwan sha a Kano daga ƙasar Faransa yayin da suke ganawa da jakadiyar Faransa a Najeriya. Kuma bayan waccan ganawar ne sai ya shiga wata ganawar da wasu malamai, inda kuma cikin jawabinsa ya yi magana game da bashin. Ya ce abin takaici, abin mamaki, sun karɓo euro miliyan 64 bashi, wai za a ba wa mutanen Kano ruwa. Yau shekara 4 da wannan euro miliyan 64, ana maganar wajen naira biliyan 45 bashi za a gyara ruwan sha a Kano. Yau shekara 4. Abin da ya sa muke faɗar wannan, dama baya cikin turancin bashin da aka ba mu, kuma abin takaici ka karɓo naira na gugan naira har naira biliyan 45, ko sabon gidan ruwa za ka yi fil ka ba wa mutanen Kano duka ruwa. Wannan kuɗin ya kamata a ce sun ba da ruwan nan na sha a cikin shekara 4, amma ba alama ko ɗis. Saboda haka muka faɗa wa ita jakadiya cewa lalle ne abu sawun inda aka tsaya, mu ruwan muke so ya samu. To Sai dai gwamnatin da suke zargi ta ɓoye wannan bashin da bata haɗa shi a cikin wanda aka basu ba na naira biliyan 241 sun musanta zargin, inda tsohon kwamishinan ruwa na jihar Kano Alhaji Garba Yusuf ya ce kuɗaɗen da suke magana a kai ai babu su a ƙasa, kasancewar a tsarin bashin ba za a baka kuɗi a hannu ba.
Kuɗaɗen da ake rantowa daga waje ko ake bada donation daga waje ba haka ake kashe su ba. Ana kashe su ne abin da suke cewa draw down. In aka yi zo makwarkwada ɗaya sai a biya, sai kuma je ta biyu. To har ya zuwa ma lokacin da mai girma gwamna ya gama gwamnansa, a mataki na farko ake wanda yake na consultants ne. Akwai kamfaninnika guda huɗu na consultants, akwai OTS, akwai ITS, akwai ATA, akwai PMS. Duk consultants ne wannan wanda za su share fagen fara aikin. Su ne kawai aka biya, kuma su suke turo kuɗin su a biya su. Sannan su suke kawo sai sun ga takardun da komai da komai da aka yi, kuma da consultants nan da su ake haɗuwa a haɗa su a naɗa su. Saboda haka an yi kashi na farko kuma gwamnatin ta kare. Saboda haka ba kuɗin ba ne dan baka gan shi a hannun ba, ai dama babu ne, ballantana ka ce an bar wani abu daban.
Bayanai na cewa a 2019 ne majalisar zartarwa ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta amincewa gwamnatin Kanan ciwo bashin. Ko ina matsayin wannan bashi da kuma aikin?
Ya ke bin mutum bashi ba a gama aiki ba, ai sai an gama aiki tsakanin jihar Kano da wayannan al'umma shine za a ce ana bin bashi. Saboda haka ba a fara aiki ba. Ina fata a gane, kuma kuɗi yana hannun masu kuɗi. A tsarin su idan barin baka yar dalla dalla, idan ka ce kana so ka dafa shinkafa da miya, sai sun zo sun zagaya kasuwannin da ake sai da shinkafa, ake sai da kayan miya, sai a san naɗa wanda zai tabbatar da wannan kayan miyar da shinkafa sahihai ne. To daga nan ne sai a biya wanda ya yi wannan binciken sahihai ne. Sannan sai a zo a baka kuɗin alayyahu daban, kuɗin yakuwa daban, kuɗin kaza daban, har a gama wannan shinkafar.
Duk da matakai da gwamnatoci daban-daban a Kano suka sha cewa sun ɗauka don magance matsalar ruwan sha a jihar, bayanai na cewa har yanzu wasu sai sun sha wahala wajen samun tsaftataccen ruwan sha, musamman a ƙauyuka da kuma wasu wuraren a cikin birni. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Kano da ke Najeriya yanzu agogo na cewa 7 ne saura minti 14, haka abin yake a Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda hukumar aikin hajji ta ƙasar ta yi ƙarin haske kan matsayar mahajjatan da ke jiran a kwashe su zuwa ƙasa mai tsarki. To amma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar tukuna, inda yanzu haka yanayin da ake ciki na tashi da saukar darajar naira a fagen hada-hadar kasuwanci a Najeriya tun bayar da babban bankin ƙasar ya sanar da tsame hannun shi daga maganar musayar kuɗi don barin kasuwa ta yi halinta. Wannan al'amari ya fara shafar 'yan kasuwa a ƙasashe makwabta. Wasu 'yan kasuwa da ƙasashe masu makwabtaka da Najeriya kamar jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin na kokawa akan wannan al'amari. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Dangantaka hulɗar kasuwanci a tsakanin Najeriya da sauran ƙasashenta makwabta ta kasance mai dogon tarihi. To sai dai faɗuwar darajar kuɗin ƙasar, wato naira, kan dala Amurka ya sahi hada-hadar kasuwanci daga 'yan kasuwa da dama a ciki da wajen ƙasar. Malam Ayuba Komi na Allah ne mazaunin garin Kwatano, babban birnin ƙasar kasuwancin jamhuriyar Benin, na kokawa kan lamarin.
Gaskiya cikin wannan yanayin da mu muka shiga game ga canji, gaskiya mu mun ga ci baya a ciki sosai, saboda shekaru baya da suka wuce idan ka zo da naira miliyan 1 za a baka sefa miliyan 3 da wajen 300 wani sa'ili, ko a baka da 500. Idan za ka anshi sefa miliyan 1 sai ka ba da naira 1,200,000 sefa, maimakon a da za ka ba da naira miliyan 1 a baka sefa miliyan 3 da jaka 300 ko da 400 ko da 500. Kaga idan ka buga wannan canjin, ba ci baya ne ba, ma ci baya baya ne ma wannan. Saboda haka muna fatan shugabanni da suke da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari na canji su tausaya ma al'umma, su dawo mana darajar naira, su bari kasuwanci tsakanin ƙasashe makwabtan Najeriya ya inganta, ya zama an ci gaba kowane ƙasa a kowane hali. Allah ya sa mu dace.
Muhammad Mustapha da ke garin Malanville na ƙasar ta jamhuriyar Benin, garin da kuma ke iyaka da ƙasashe uku, Nijar, Najeriya da jamhuriyar Benin, cewa ya yi.
Lallai dangance da faɗuwar naira da dala, gaskiya al'amarin nan ya shafe mu ƙwarai ƙwarai ƙwarai, musamman mu da ke bakin bododi ana harkokin jirga-jirga tsakanin Naira da sefa da sauransu. Kasuwanci wallahi ya shafi mutane ƙwarai ƙwarai ƙwarai, da tashin farashin kaya duka ya shafi mutane. Ana wahala, abubuwa dai ga su nan dai.
Lawali Hussaini, wanda ake kira da Lawali Rezo, ɗan canji ne a birnin Katsinan Maraɗi ta jamhuriyar Nijar, na cewa.
Gaskiya mun hisan naira ta yi daraja, an yi ciniki, an yi hada-hada, an yi samun wani abu cikin ikon Allah. Amma duk lokacin da aka ce naira ba ta da daraja, yan Najeriya ba su zuwa, kuma munan duk yanda ka je ka so kayan sai ka ga abin ba fita. Shi yasa lokacin da Allah ya ma naira daraja, naira take da daraja ta, mun yi samun wani abu, kuma kasuwa ta yi tashi, kowa ka ga ana gane wasu abubuwa. Amma yanzu aka ce naira ta hau, wani hawan banza ne, saboda can ma kayan duk ko ina tashi suke, a ƙara musu kuɗi, babu wani abin da ke gyara.
Najeriya dai ta kasance ƙasar da yawancin ƙasashen yankin yammacin Afirka ke mu'amalar kasuwanci ba ƙyaƙƙyautawa da hada-hada mai ɗumbin yawa da ita. Shi yasa duk abin da ya shafi ƙasar, daɗi ko wuya, ya shafi kusan yankin na Afirka ta Yamma baki ɗaya. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu dai muna kan batun na tattalin arziki, amma wannan karan a Ghana, inda kiwon kifi ke ɗaya daga cikin sana'o'in da suke ƙara haɓaka a ƙasar, inda ɗaiɗaikun mutane da kamfanoni suke cin amfanin sana'ar. A makonnin baya-bayan nan dai gwamnatin Ghana ta sanar da zuba hannun jarin miliyoyin daloli a harkar kiwon kifi da zammar haɓaka sana'ar a Ghana, inda ta buɗe katafaren wurin kiwon kifi da kuma horaswa. Ga rahoton da wakilinmu a Ghana Fahad Adam ya aiko mana.
Sana'ar kiwon kifi na ci gaba da samun tagomashi a ƙasar Ghana.
Yayin da dangogin sana'ar kamar su kamun kifin da kuma gasa shi da sauransu ke samar wa ɗaiɗaikun mutane aiki a ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuwa, kamfanoni ne suke cin gajiyar sana'ar kiwon kifin, yayin da gwamnati ta coge a gefe. Sai dai yanzu gwamnatin ta ce ta yi hoɓɓasa, inda a makonnin baya shugaban ƙasar ta Ghana, Nana Akufo-Addo, ya ƙaddamar da wani katafaren wurin kiwon kifi a birnin Accra.
Central Region to commission the €86 million Elmina Fishing Harbour project. Today, I'm in Amrahia.
Ya ce a baya-bayan nan mun ƙaddamar da wani katafaren shiri na gudanar da harkokin kiwon kifi da kamun kifi da koyar da kiwon kifi na Elmina Fishing Harbour, wanda kuɗinsa ya kai euro miliyan 86. Sannan kuma a yau mun buɗe wata cibiyar kiwon kifin da kuma horar da masu son shiga sana'ar kiwon kifin a nan unguwar Amrahia da ke birnin Accra, inda aka kashe kuɗin da ya kai dala miliyan 12, domin mu sake jaddada aniyar gwamnatinmu ta cika burinta na haɓaka harkokin kifi da halittun ruwa. A nan ina wani ƙaramin wurin kiwon kifi wanda mamallakin wannan wuri ya ce sama da shekara 30 kenan yake wannan sana'a.
Atsɛɔ mi Alfred Kotey. Miyɛ Bukom Pharmacy. Mibɔi wɔ 30 years.
Ya ce sunana Alfred Kotey, ina zaune ne a unguwar Bukom Pharmacy da ke birnin Accra. Tsawon shekara 30 kenan da nake wannan sana'ar, da ita nake biya wa 'ya'yana guda biyar kuɗin makaranta, da kuma ita nake kula da matata da sauran iyali da 'yan uwa. Da farko dai ina aiki ne tare da wani mai gidana, kafin daga baya ni ma na samu jari na, na fara aikin kaina a cikin wannan sana'ar. Yanzu haka mutane da yawa suna son wannan aiki domin su yi, amma a yanzu aikin ba kamar da ba. Nan kuma na ƙaraso wata cibiya ce da wasu mata da ke sayan ɗanyen kifi suna gasa shi suna kuma siyarwa. Bari na ji ta bakin ɗaya daga ciki.
Akola 15 years.
Ta ce sunana Erika Chucho Ajire. Na fara wannan sana'ar gasa kifi ne shekara 15 kenan. Kullum ina iya siyar da adaka biyu zuwa uku har zuwa huɗu ma idan akwai kasuwa ranar. Da wannan sana'a nake biyan kuɗin makarantar 'ya'yana da sauran biyan buƙatuna na yau da kullum. Ƙalubalen da muke fuskanta a wannan sana'a shine idan an yi ruwa a nan wutar mu mutuwa take yi, kuma ba ma iya ci gaba da aiki har sai an gama ruwa.
Kaso 45 cikin 100 na kifin da ake ci a ƙasar Ghana ana shigo da shi ne daga ƙasashen ƙetare, wanda ya kama kusan tan miliyan 750,000 a kowace shekara, inda aka kashe miliyoyin dalolin Amurka a kowace shekara wurin shigo da kifin ƙasar Ghana. Abin da ya sa kenan hukumomi suka ce sun yi hoɓɓasa, inda suka buɗe cibiyar kiwon kifi da horas da masu neman shiga sana'ar kiwon kifin domin taimakawa wurin rage adadin kifin da ake shigowa da shi ƙasar da kuma samar da aikin yi. Muhammad Fada Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To.
To daga Ghana yanzu bari in sake mai da mu Najeriya, inda hukumar aikin hajji ta ƙasar ta yi ƙarin haske akan matsayar mahajjatan da ke jiran a kwashe su zuwa ƙasa mai tsarki. Akwai dai fargabar fiye da maniyyata 10,000 ne ba a samu kwashewa ba kawo yanzu, sakamakon ƙalubalen da aka sha samu na yawan soke tashin jiragen sama, inda aka nemi alhazan da su koma gida bayan sun